Idan ka ce an yi organizing, kana zargin kenan wasu suka shirya?
Ina zargi jami'an tsaro su bincika, ai sun ga bidiyoyin, wanda ya fara fiddo su, a ina ya samo su, ya aka yi, yana da masaniya. Buhari ya wuce a jefe shi a Katsina. Janar Muhammadu Buhari ya wuce a jefe shi a Arewa. Kalli irin hanyoyin da ya mana a Arewa, kalli abubuwan da ake mana yanzu na jirgi, an zuƙo an samo mana mai da ake mana walakanci a kan shi cewar mu ci ma zaune ne. Yanzu ga mai a Arewa, ga hanyoyin jiragen ƙasa wanda ya ce kafin ya sauka sai ya ƙadasa su gaba ɗaya. Ga wanda ya tashi, wanda ya shafe, wanda ya taso daga Kano zai je Maraɗi, zai je Katsina ya zo Maraɗi ko.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, barkamu da warhaka. A yau wannan zaure na faɗar ra'ayinka muna tare da babban bako na musamman, mai girma mai ba gwamnan jihar Katsina shawara akan aikace-aikacen shi ko maido jihar Katsina basu mahallinta, wato SA Restoration, Alhaji Sabo Musa Hassan Katsina. Alhaji Sabo Musa Hassan Katsina ba bako bane ba a jihar Katsina, kuma sananne ne kuma gwarzo ne a fagen siyasa, fitaccen ɗan siyasa a jihar Katsina ko a Najeriya baki ɗaya. Alhaji Sabo Musa Hassan Katsina yana daga cikin campaign council na Dr. Dikko Umar Radda, ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Alhaji Sabo Musa Hassan Katsina, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhaji Sabo Musa Hassan Katsina, ga ka cikin zauren faɗar ra'ayinka na kamfanin Mobile Media Crew. Ga shi masu kallo da sauraron mu za su zo su ji wace irin tsaraba ka zo da ita.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. To alhamdulillah, yan uwana al'umma jihar Katsina, a tsaraba ta bata wuce wannan rana ba saboda irin abubuwan alkhairi da suka faru a nan cikin birnin Katsina, wanda mai girma shugaban ƙasa ya zo ƙaddamar da ayyuka na alkhairi na mai girma gwamnan jihar Katsina, wanda ya yi wanda a tarihi ba a taɓa tunanin irin waɗannan ayyukan ba. Ayyukan suna da yawa. Waɗannan garin Katsina ne aka zo aka buɗe waɗannan, haɗe da kuma gagarumin kamfani wanda mai girma Alhaji Ɗahiru Bara'u Mangala gina saboda ci gaban mutanen Katsina da ma Arewa gaba ɗaya. So shugaba ya kawo mana ziyara a lokacin da ya dace, kuma mun ji daɗi, muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Shi kuma gwamna Masari da ya maɗa waɗannan ayyuka, abin da muke fata shine Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mishi da aljannar Firdausi. Wato mutane ba su san me Aminu Bello Masari ba. Wallahi duk kusanci na da shi da muka tafi yaƙin neman zaɓe ɗin nan, yanzu mun tafi ƙananan hukumomi mun yi 33, ɗaya ta rage mana Malumfashi. Cikin ward 361 mun je ward 349, abin da ya rage mana ƙwara 12 wanda za mu yi su a Malumfashi. Babu inda ban ga aiki ba wanda yake mai girma gwamna ya yi, wanda mafi yawansu wallahi ban san su ba. In ana tambayar mai wani aikace aikace gwamna ya yi, ni ake cewa a nemo, kasancewa ta ina zuwa ina diba ayyuka ɗin nan. To wallahi sai da muka fara wannan kamfen na ga abubuwan da ya yi. To yanzu ga su nan an zo ana bubbuɗe su. Shekara ta wuce shugaba Buhari ya zo ya buɗe wasu ayyuka da gwamna Aminu Bello Masari ya yi, gashi kuma wannan shekarar ya zo ya buɗe ayyukan da ba a taɓa tsammani ba a jihar Katsina. Ba abin da za mu ce sai Allah ya saka ma gwamna Aminu Bello Masari da waɗanda suka bayi shawarwarin waɗannan ayyuka na alkhairi da yi. Shi ma shugaba Buhari da ya zo wannan abin ga wannan gari yau ya buɗe waɗannan ayyukan na alkhairi, shi ma muna fata Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya maida shi fadar gwamnatin tarayyar Najeriya lafiya.
Wayan magana da yan adawa ke cewa gwamna Masari bai yi komi ba sai roundabout na bakin sabo tasha, ƙarya ne kenan?
In mai faɗi mahaukaci ne, mai saurari ai ba mahaukaci ba ne. Duk mutumin da ke jihar Katsina ya sani mun bi mazaɓu, duk babu mazaɓar da masu faɗi a ji a mazaɓar, musamman dagatai, ba su tashi sun faɗi abin da gwamna Aminu Bello Masari ba ya a mazaɓunsu. Wanda ya zo aiki a ward 361, akwai wanda ya isa ya faɗa mai wata magana a irin halin tattalin arzikin da ake ciki? Kuma ya zo birnin Katsina, yanzu ko nan cikin birnin Katsina, ga yanda aka mai da asibiti General Hospital, ga yanda aka mai da Ƙofar Kwa, ga yanda aka mai da Ƙofar Ƙaura, ga yanda aka mai da GRA, jibi office ɗin na revenue, jibi makarantu, jibi hanyoyi, jibi abubuwan da babu ma abin da ya yi a jihar Katsina irin hanyoyi. Mun duk inda muka bullo sai mun hau kwalta wanda Aminu Bello Masari ya yi.
So waɗannan waɗanda ma ke faɗin waɗannan magana, wanda suka ƙirƙiro ta, yanzu ba tare ciki a cikin jam'iyyar APC ba.
Bayan kammala wannan buɗe ayyuka da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi, mun ga wasu bidiyo a kafafen sada zumunta na 'yan ƙananan yara wanda suke jifa suna cewa ba ma yi, ba ma yi, ba ma yi. Me ka fahimta akan wannan bidiyo?
Abin da na fahimta, a cikin wani group da na shiga, a lokacin da ake abun ba a fi minti 2 ba wani ya ɗora bidiyo ɗin wanda aka yi organizing, yara ƙanana suna yi a cewar ba su yi, ba su yi. Kaga wannan ya gwada shiri ne na shi wannan mutum. So abin da nake kira da jami'an tsaro, a wannan labari ne, ya kamata ya zo ya faɗi ya aka yi. In ba tsarawa ya ba, in ba shiryawa ya ba, saboda mai daga yin abu ana wurin ka zo kana bin yara kuna ce kai ku yi kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza, nan take har ka tura group group na WhatsApp.
Idan ka ce an yi organizing, kana zargin kenan wasu suka shirya?
Ina zargi jami'an tsaro su bincika, ai sun ga bidiyoyin, wanda ya fara fiddo su, a ina ya samo su, ya aka yi, yana da masaniya. Buhari ya wuce a jefe shi a Katsina. Janar Muhammadu Buhari ya wuce a jefe shi a Arewa. Kalli irin hanyoyin da ya mana a Arewa, kalli abubuwan da ake mana yanzu na jirgi, an zuko an samo mana mai da ake mana walakanci a kan shi cewar mu ci ma zaune ne. Yanzu ga mai a Arewa, ga hanyoyin jiragen ƙasa wanda ya ce kafin ya sauka sai ya ƙadasa su gaba ɗaya. Ga wanda ya tashi, wanda ya shafe mu, wanda ya taso daga Kano zai je Maraɗi, zai je Katsina ya zo Maraɗi ko ga hanyoyin express ɗin da ake Kano zuwa Katsina, ga shi daga Zaria zuwa Zamfara, ga shi daga Kano zuwa Kaduna, daga zuwa Abuja, ga shi nan daga Kano zuwa Maiduguri, ga sunan babu iyaka. Waɗannan jihohi mu ma nan kusa kusa kenan. Babu abubuwan alkhairi da ba a yi mana ba. Ga ayyukan wuta nan ya ci gaba. So Muhammadu Buhari ba a Katsina ba, a wata jihar ma ya wuce a jefe shi. So mahaukaci shine bai san daidai ba. So da za ka zo ka rasa masu mutunci da za su ce ba su gamsu ba, su ce ba su so, an ɗebo ƙananan yara an ba su kuɗi sun su wannan. Muhammadu Buhari ya wuce wannan bidiyon, na ƙarya ne, set up ne. Kuma ina kira ga jami'an tsaro su bincika su gano. Mu Katsina mun gamsu abinda Muhammadu Buhari ya yi, kuma ziyarar da ya kawo mana mun gwada farin cikin mutum da duk inda kawo bakin tituna za ka ga 'yan tarba daga garuruwa daban-daban sun zo, har ma uniform suka riƙa yi suna gwada mushi a banga jin daɗin zuwansu. Haka kuma shi gwamna Aminu Masari mai masaukin baki, ana yi mashi addu'a. Duk inda muka je faɗin ward 349 ɗin da muka je, wallahi babu inda muka je ba a yi ma wannan mutumin addu'a. So Masari ba za a san an yi rashi ba sai baina.
To ganin wannan abu da gwamnatin jihar Katsina ta ƙarƙashin jagorancin Aminu Bello Masari, wanda ya aiwata a cikin birnin Katsina da jihar Katsina baki ɗaya, ga zaɓe na karatowa, wani kira za ka yi mutane ga al'ummar jihar Katsina ganin cewa sun zaɓi?
Jama'a alƙalai ne. Abubuwan da suke tabbata yanzu ba ka haɗa bambancin ɗan takarar Dikko Raɗa da sauran takarar. Ko BBC da ta zo ta program ɗinta daga nan, ai bai kamata ma a ce wani ya ƙara bincike akan wani abu. Kai ka dace waye, ka gane waye shugaban ka, wa zai iya shugabantar ka, ka gane bambancin Dikko Raɗa da sauran 'yan takara, wanda shi yana faɗin manufofinsa ne, zan yi kaza, zan yi kaza. Wasu 'yan takarar attacking ɗin shi kawai suke, kuma ya kare kanshi daga irin attacking ɗin da ake. Kuma duk inda muka je ya ban mamaki, ban san haka yake ba. Mutumin nan yana da initiative, wato ya yi ayyuka na alkhairi, mutane ba su sani ba. 'Yan wuraren da ya ɗari riƙe mukaman nan ya yi ayyuka na alkhairi. Sannan kuma ga ilimi, mutumin da ke da digiri 4, to kai ka san ba abin da zai shige mai. Ga ilimin addini, har yanzu yana zuwa makaranta. So magana gaskiya, mutanen Katsina za su rarrabe tsakanin aya da tsakuwa. Wannan kuma mun gani don mun bi irin ƙananan hukumomi, mun ga al'umma da suka tarbe mu, mun ga kuma yadda suka gwada na'am ɗinsu da tafiya abin ga. Saboda haka zaɓe Allah ya kawo shi lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a yi shi lafiya a gama lafiya. Wanda duk kuma suka shirya ta'addanci, aniyarsu ta koma kansu.
To alhamdulillahi, masu kallo da sauraron mu, a nan muka dakata da wannan fira. Za mu ƙara neman Alhaji Sabo Musa Hassan Katsina bayan shugaban ƙasar Najeriya ya kammala ziyarar shi ta gobe, mu ji menene abin da zai yi fashin baki akan wannan ziyara da aka yi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.